Ustazu, kana da diploma, kana da NCE, kana da digiri, kana da masters? Wallahi waɗannan abubuwan da nake faɗi suna da alaƙa da da'awar yau. Kar ka sake ka zauna ka zama ɗan Arabiya zalla. Kana fara da'awa, wallahi abu na farko suna kallon ka tukuna za su kalle ka ba gidaje ne. Saboda Allah yana aiko annabawa daidai da kowane zamani. Malamai su ne magada annabawa. Allah yana duban kowane irin zamani, yana aiko annabawa domin su iya ba da ansoshin ƙalubalen da ake musu a wancan zamaninsu. To malamai da so gaji annabawa, sai ka zauna sai ka yi nazari. Shin yanzu harkar boko tana da alaƙa da rayuwar mutane ko ba ta da alaƙa da ita? Harkar kasuwanci, harkar banki, harkar inshora, harkoki irin na sadarwa suna da alaƙa da rayuwar yau ko ba su da ita? To yau akwai malamin da saboda tsoron Allah ko waya bai iya bugawa ba saboda imani. In ka ba shi lamba bai san yadda zai buga ba, bai da waya saboda imani da takawa. Ko kuma ustazai 'yan takife kuna ƙara ziga shi, ai wane saboda tsoron Allah shi wai ko waya bai da ita. So kenan waɗanda ke da waya fa, kai da kake faɗin haka kuma kana da waya, me kake nufi? Kai baka tsoron Allah? Wannan duk munafunci ne jama'a, wallahi al'azimi munafunci ne. Ka takura wa kanka ga abin da ya daidai da zamaninka. Saboda haka ustazai, idan kuna so ku shiga harkar da'awa a wannan zamanin, kar ku sake a baku a baya. A matsayinka na matashi, ka yi ƙoƙari ko diploman nan ko ɗan fallon digiri ɗin nan ya zama kana da shi. Saboda me? Kai dai kaga irin guguwar da take kaɗawa. Shi yasa wata musiba da ake fuskanta yanzu, ban san ko jama'a sun fahimce ta ba. Mafi yawancin malamai da ba su yi karatun boko ba, da suka samu kansu a cikin suna ganin kaskanci ne, sai kuma suka jarabtu 'ya'yansu su yi boko. Don haka sai suka gafala game da 'ya'yansu su yi addini ma. Don haka sai ga da yawa malaman da suka shahara sai ga 'ya'yansu ba san addini ba. Kawai abin da yake ba da muhimmanci shine 'ya'yan shi dai su yi boko, saboda shi yana ganin kaskancin da ya fuskanta na rashin boko, kada 'ya'yan shi su fada ciki. Sakamakon haka sai kuma gidan ya mutu. Gidan wane sai a samu dukansu 'yan boko ne gaba ɗaya, ba wanda zai iya karanta kawa'idi balle ahalari. Sharri ya faru. To don haka a tsaya a yi abin da ya dace tun san da ya dace. Abin da nake nufi shine tun daga nursery, primary, secondary, musanya za mu yi a samar da makarantu waɗanda za su karantar da boko da Arabiya. Ya zama yaro in ya tashi tafiya jami'a, duk abin da ya zaɓi ya karanta kawai zai iya karantawa. Amma yanzu ga su nan 'yan haya Islam ne, idan aka ɗauke su a kulliyatu shari'a a nan ABU, Faculty of Islamic Law, in aka ɗauke su ba sa iya copying. Don me? Ba sa jin turanci sosai. Haka ne ko ba haka ba? Ku faɗi gaskiya. Mun yi karatu da su lokacin kusan shekaru 30, ba sa jin turanci. Ɗan haya Islam ne, ya zo ya shiga zai diploma akan shari'a. Diploma akan shari'a kuma a ABU da turanci ake lacca. Gwamma jami'ar Bayero a da da na sani akwai wanda ake musu da larabci, su ma yanzu ina tsammanin ba wannan, don dama lokacin su Shehu Umar ne suka shiga suka yi ruwa suka yi tsaki akan abin da ma faculty ɗinsu ba. Sai ce yaro dan uban kan dai za mu karantar da kai shari'a da larabci za mu koya maka, ba za mu koya maka shari'ar Allah da turanci ba. Iyo, malaminmu ne a gabanmu yake faɗi, mun sani ai Shehu Umar malami daga jami'a. Ina fata an gane. To a nan abin da nake so in ce shine wannan shi yasa kuke ga akwai babban ƙalubale. Yanzu ka dubi yara da suke yin jama'atu, ɗalibai da suke makarantar ƙungiya haya Islam, suna iya sarrafa turanci yadda ya kamata? Akwai matsala. Waɗanda suke fitowa daga Katsina 'yan ɓangaren Arabiya da waɗanda suke fitowa daga Haɗeja 'yan ɓangaren Arabiya akwai matsala. To amma wani abin sha'awa shine a Katsina akwai ɓangaren boko kuma Arabiya, a Haɗeja akwai ɓangaren boko Arabiya. To amma an ka zaɓi ɓangaren Arabiya zalla, sai gan ka tafi jami'a kuma baka jin turanci. Don haka ina ba da shawara a yi ƙoƙari a samar da abubuwa guda biyu ga suka ma haka. Abu na farko, a samar da makarantun firamare da nursery da secondary waɗanda za a haɗa karatun addini da na boko su tafi tare.
Yaro ya ji Larabci gam, ya ji kuma Turanci gam a lokaci guda, ya san addini tsaf, ya san kuma sciences ko social sciences ko kuma art. Ina ba da shawarar Musulmi su yi haka, amma wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Wannan irin makarantar ba za ta yi day ba. Wannan irin makarantar ba za ta yi a waɗannan makarantun da kuke biyan ₦2,000 ko 1,800 ba. Dole ne you must think twice. Ahlus Sunna Musulmi, ku sake tunani. Waɗannan makarantu da ake karɓan muku ₦3,000, kana murna wai ka haɗa wa yaro da Islamiyya kuma yana zuwa day, wallahi ba zai yi ba. Wannan sai an turke 'ya'yan Musulmi tun daga matakai na primary har secondary. In ba haka ba, wannan karatun ba zai yiwu ba. Dan da wanne za su ji? Da karatun ana yin shi langa da kafa ɗaya, ko kuwa da in sun dawo ga 'yan ƙwallo suna jiransu a anguwa, ga 'yan drama suna jiransu? To lallai ne a san wannan ƙalubalen. Shawara ta farko kenan. Shawara ta biyu, lallai ne makarantu irin namu ɗin nan su samar da cibiyoyin yin diploma wadda za ta share hawaye ga waɗannan ɗalibai da ke fitowa daga haya Islam, domin ABU ba ta da mafita game da su. ABU ta ɗauke ka ta baka shari'a, za ka yi shari'a and civil law. Za a samu wasu malamai waɗanda in suka yi lacca da Turanci ma baka fahimta, za su yi ta kyare ka aji, za su yi ta cin mutuncinka. To shawarar da nake bayarwa, makarantu irin waɗannan namu su ƙirƙiro da diploma. Amma sun ƙirƙiro da diploma, ga abin da za a yi. Na ɗaya, a ba da muhimmancin karantar da harshen Turanci ƙwarai da gaske a cikin shekarar nan 3, English language da English literature, sannan sai kuma karantar da shari'a da Larabci ba da Turanci ba. Dama ya yi haya Islam, ya iya Larabci, yanzu Turanci ne bai iya ba. To in aka zo aka ce za a karantar da shi risala da Larabci, to za ta ƙara wa Larabcin shi armashi. To amma kuma ta ɗaya ɓangaren fa baya jin Turanci. To kuma in ya gama zai tafi ABU, za ta ba shi 200 levels. To in ya shiga 200 level baya jin Turanci. To a shekara 3 ɗin nan da zai yana diploma, to a samo malamai gogaggu na Turanci su koyar da shi English language, Turanci sosai da literature a cikin shekara 3. Sannan sai kuma shari'a ɗin da ya koya a ci gaba da karantar da shi ita da Turanci. To idan ya tafi ABU zai je, na ɗaya ya san shari'a, na biyu yana jin Turanci, to zai fama da menene? Zai fama da civil law ɗin ce. To tun daga Turanci, bayan kwana 2 zai iya copying. Wannan shine tsarin da ne mana a makarantar nan, wanda in Allah ya kai mu baɗi 2015, in Allah so za mu zo za mu fara diploma. Daga cikin ɓangarorin abubuwan da za mu akwai diploma in shari'a, insha Allahu. Diploma in shari'a, zallar shari'a za a karantar da kai da Larabci zalla, amma kuma za a samu gogaggun malamai su koya maka harshen Turanci a cikin shekara 3 ɗin nan. To in dai da gaske kake a matsayinka na wanda ya gama sakandare yake diploma, aka ce an shekara 3 ana karantar da kai Turanci, Turanci mai kyau, ba ɗan irin wanda za a jefa maka so ɗaya a mako ba. A ce a cikin kwana 6 kullum kana da kamar awanni 3 da za a koya maka Turanci a kwana 6. Ga assignment, ga littattafai, ga gogaggun malamai, ba za a yi magana da kai da Hausa ba, za ka ji Turanci mai kyau, insha Allah. Ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya amsa mana, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu zuwa wannan lokacin. Na haka jama'a kun ji, wannan shawara ce na kawo a cikin ƙarƙashin waɗannan maganganun da nake. Sai kuma mu sake ci gaba.